نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Za mu tashi babu taharimil khalwati bil ajnabiyya. Babu me? Tahrimil khalwati bil ajnabiyya. Babin da yake magana haramcin mutum ya keɓance da matar da ba tasa ba. Al'ajnabiyya wacce akwai aure tsakaninka da ita. Yau nawa ga wata ne? 21 ga watan 5, hijira annabi na da shekara 1046 ko? Haka ne? 1446, ya daidai da 23 ga watan 11 2024. Saura wata ɗaya mu shiga sabuwar shekara. Ko? Disamba sai me? January. Daga Janairu ko? Janairu. Asalin Bahaushe ne kenan. An gane ko? An gane. Al'ajnabiya, wace ce ajnabiya? Duk matar da ba muharramarka ba, duk wacce da akwai aure tsakaninku, ya sunanta? Ba ruwanka da ita. Babu kai, babu ita. Kenan. Babu batun ka zama bestie, duk ƙarya ne bestie, wannan munafunci ne wai. Ko munafunci ne bestie. An gane, an gane, ba gane ba, an gane. Qala Allah ta'ala: wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza sa'altumuhunna, nan ana magana sahabbai ne da iyalan gidan Annabi Muhammad da matan Annabi. Ina fatan binci wannan. Bayan an ce kar ku shiga gidan Annabi sai an muku izini ko zuwa cin abinci. Ina fatan binci wannan. Sannan in kun je cin abincin ba zama za ku zo dauna ku hira ba. Da zara an ci abincin kuma an gama, kowa ya tashi ya tafi mai harkarsa. To daga nan ne sai aka ce kai dan kusan wai an ma sa shamakin alaka, wani ya ƙara zuwa ya alaka ta cewa ya zauna ya rarrashe, ko matan Annabi suna zirga-zirgarsu a cikin gida wani ya shigo. A'a, Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an, in ma za ku tambaye su wani abu na rayuwar duniya, fas'aluhunna min wara'i hijab, to ta bayan katanga za ku tambaya. Assalamu alaikum, ku tsaya daga wajen katanga. Assalamu alaikum, da Allah zan samu ai gidan Annabi kullun tambayar abinci ake, kullun sahabbai tambayar bukatun su suke na yau da gobe, zan samu kaza ko akwai kaza, akwai mana ai shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya ce da su min wara'i hijab. Banda a can sama Allah ya baka labarin cewa wannan shigowar da za ku kurarra shi a gidan Annabi ko ku zauna zaman hira, kana yu'dhin nabi, yana cutar da wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai Annabi yana jin kunya ko Allah ko baya jin kunya wajen bayanin gaskiya. To wannan daga cikin gaskiyar ne Allah yake yin bayani, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Shi yasa a nan idan ka kalli siyakin yana da kyau kowannen mai koya. Menene abin da za mu koya? Shine ba a jin kunya batun bawa iyali kariya. Kowaye ka taho da shi zai shiga gidanka, ce ɗan tsaya bari su fi gama kintsawa tukunna. Sai sun gama kintsa ka ce to zo mu shiga, sun gama gyaggyarawa. Ba a wasa akan wannan. Tsari ne rabbani, tsari ne mai ilahi. An gane ko? Wannan tsari ne daga Allah, tsari ne haka ake so domin a kiyaye mutuntaka kuma a kiyaye nasaba. Shi yasa aka sa ka'idar cewa wannan iyali kowa ya kiyaye nasa, ya kiyaye mutuntakan nasa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sakaci da mutane suke yi wajen kowa ya shiga gidanka, kowa ya zauna da iyalinka, wannan ba daidai ba ne. Hatta kannanka, in ka mutu kaninka zai iya auren matarka, in ka mutu yayinka zai iya auren matarka, a lokacin ta zama halal zuwa gare shi.
Ina ba ta binci wannan. Da aka sai a kiyaye, abokinka za ka iya mutuwa ya auri matarka. Da aka ba wani dalili da za su zamanto suna da wata alaƙa mai ƙarfi, wani wasan ƙanin miji, wannan duk jahilci ne. Ka bi dokar Allah in kana so ka zauna lafiya. Mun gane wannan ko? Wa an Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, iyyakum wad-dukhula ala an-nisa'i. Faqala rajulun min al-ansari, afara'aita al-hamwa? Qala al-hamu al-maut. Mun gani ko ba mun gani ba? Kanin miji ba bala'i ne fa. In ya je wasa da iyalinka aka samu matsala ta ɗau ciki ba, ɗan zai iya kama da kai, kuma kaninka ne, uwar ku dai uban ku dai, ya za ka gane wani abu? Annabi ya ce iyyakum, ina jan kunnanku, ina gargaɗinku, waddukhula ala nisa'i, ku dinga shiga mai waddukhulu ala mai waddukhula ala nisa'i, ku shiga wajen mai matan da ba naku ba. Kar ku yi haka. Duk matar da ba taka ba, ba za ka yi mai ba, ba za ka shiga cikin gidanta ba. Annabi ya gargaɗi wannan, ba ruwanka, baka da alaka da ita. Faqala rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ce, afara'aita alhamwa? To manzon Allah ba ni labari a dangamce da alhamu. Waye alhamu? Qaribu zawji ka akhihi, shine makusancin miji kamar ƙaninsa ko ɗan uwansa. Ina ba ta bayyance wannan. Wabna akhihi, ko ɗan ɗan uwansa. Wabna ammihi, ko ɗan mai baffansa. Wa'annan duk bai halatta su shiga cikin gidanka ba, bai halatta ba. Ina ba ta bayyance wannan. Wannan cousins ɗin za a ce ai wancan ai cousins ɗina ne, duk kuskure ne. Ya tafi wajen cousin ɗinsa su je su zauna su yi hira, duk wannan kuskure ne. Gashi annabi ne fa ya faɗa, iyyakum wadkhula alal me alal nisa'i. Fa qala rajulun min al ansari, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce mi, afara'aita al hamwa? Ba mu labari a dangance da wa kanin miji. Qala alhaw, alhaw sai ce me almautu. Yace wannan kanin mijin da kake gani shi mutuwa ne ma, hadarinsa ya kai ka hada shi da hadarin mutuwa. Tana ganin kaninka ne za ta yi saurin sabawa da shi, shi kuma mutane sun san cewa kaninka ne ya zo ya shiga gida, ko da baka nan ba za su damu ba, ai kaninsa ne ba wani abu, shi kuma yana can yana barna. Da haka shi ya fi kamata ma kenan, tunda har annabi ya siffanta shi da mutuwa, kenan shi ya fi cancanta ma a tsaurara matakai a mai a kayinsa. Amma wani lokacin sai iyaye su ce mai kanin naka za ka hana, ce a'a ba ni ne na hana shi ba umma, mama ba ni na hana shi ba, baba ba ni na hana shi ba, waye ya hana ku? Ce to annabi ne fi hana wannan aikin, ko ba ka ba ne ba? Yaya da koriya da salihim qala iyyakum wad-dukhula 'ala an-nisa'i. Ina ba tambinci wannan. Fa qala rajulun min al-ansari, ce baba da mama ba ku sani ba ne, wani mutum fa daga cikin mutanen Madina ya tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, afara'aita alhamwa? Haka ne ko? Qala alhamu alme almaut. Kanin miji menene? Mutuwa ne. Shine mala ya ce alhamu qaribu zawji ka akihi. Duk kannan nan naka yayyanka ka ja musu kunne wajen shiga gidanka baka nan. Duk wanda zai zo gidanka da sharadi ya zama kana me? Kana nan. Inda yaro ya balaga ba zai kai ya je maka gida sai kana nan, sai kana nan. Kuma ka tsara wa iyalinka, to wannan yaron kanina ne, in ya zo kawai ku gaisa ki tashi ki tafi sabgoginki, ki wuce kawai ki tafi ɗaki. Za mu yi hiran mu ne na zumunci ko za mu yi tattaunawar mu. Da haka mata sukan yin sakaci, in an ce wannan kanin miji ne, da haka ba ta damu ita ma ta saka hijabi a gabansa ba, ba ta damu komai ya fi ta sa a gabansa ba.
Kawai za ta zo ta dinga gilma wata, kuma baligi ne, yana da sha'awa, zai kalli kuturinki, zai ga yadda kike motsa. Wallahi in kika burge shi, a za ka isa ka hana ta, ka hana shi ko ya hana ta, kila ma ya fi ka iya kwalliya kuma ya burge ta baka sani ba. Haka duk abin da ku gane wani abu guda ɗaya, duk abin da shari'a ta hana, zaman lafiya akan wannan abin mu ne kawai mu haƙura. In ka bi son ranka za ka ga ɓacin rai. Daka kai ma ba wai dan kana so ne za ka hana ƙannanka ba, so kake ka kiyaye wannan fitinar, so kake kiyaye wannan fitinar. An gane wannan? Amma yanzu idan mai ƙaninta ne uwa ɗaya uba ɗaya zo, na ruwanka da shi? Wace yayarsa ce, babu wata fitina tsakaninsu. Duk da subhanallah a irin lalacewar da wannan al'umma ta yi, wai yanzu ta kai ana iya samun ƙani uwa ɗaya uba ɗaya zakkewa yayarsa ko ƙanwarsa. Wallahi wannan sabon al'amari ne, sabon al'amari ne. Amma aslan ina ruwanka da wannan, musulunci bai hana shi ba. Kaninta ko sai ya zo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su je su hudda su, yayanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su yi mai su hudda su. Ina ba ta bayyana wannan. Kai ma kana da kanwa a wani gida, zaka je kai magana da ita. Ina ba ta bayyana wannan. To kana da kanwa a wani gida amma tana da kishiya, idan kanwarta halan ne a gare ka, kishiyarta ba da ka da iya kanwarka kake da alaka, iya ɓangaren ta zaka tsaya, ba ruwanka da ɓangaren wacce. Duka wannan fa babu wani abin tashi hankali. Shi yasa aka halatta maka ka auri mata huɗu dan ma kar ka zama mutumin banza. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Musulunci ya riga ya tafi akan tsari. Duk hanyar da za a ba a ce an sauka an saba wa Allah, musulunci ya riga ya bata kariya. Mu ne da wata bakar al'ada ko wani tunani irin namu da wata atifa irin namu muke yin sakaci har kuma abu ya zo ya rikice, nasaba ta jagwalgwale a rasa kuma yadda za a yi. Amma da an bi umarnin Allah, an bi tsarin Allah, da ba za a auka cikin wasu fitintunin ba. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. Mun gane wannan hadisin? Mun gane. Kaga wannan hadisin yana ɗora mu akan kishi, kishi amma na musulunci. Mu yi kishin iyalinmu, mu yi kishin ƴaƴanmu, haka ne? To wannan abin da hadisi yake ɗora mu akan sa kenan. To wannan ana magana ɗan uwanka na jini, to ina ga wani abokinka bare? Ka ce wai makocinka in baka nan ya shiga ya dinga tayarwa da matarka inji. A haƙura da injin mana. Ko ta buga masa waya, kai wani eh ko da Allah mai gidan baya na yayi tafiya, to ka zo da Allah ka tayar mana da inji. Saboda lalacewar mata ba kwara ka sai mata mai kistata ba, ko kuma ba za ta iya ba ta ja, in kuma ba za ta ja ba ta kwana a duhu. An duka wannan wai dole dai sai aka kulla alakar matarka da makocinka. Babu dalili, ba dalili, ba dalili. Duk irin wa'annan abubuwan wallahi tallahi sai mun kyauci. Daga cikin abin da ake ambata na kamalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hannunsa bata taɓa wata, bai taɓa taɓa farce na wata mata da bata halatta zuwa gare shi ba. Hannunsa bai taɓa ba. Amma mu yanzu nan wayewa ta zo ta rusa tunaninmu. Wai lalurar aiki sai ta za ku zo ku yi hoto da wata, kana jikinta tana jikinka, wai aiki ne. An fita excursion yake ko es menene? Wallahi tallahi, wallahi yabar iskanci mala. Kawai wai wayewa ce kawai kai wa shu president of Nigeria ko yo a wane ne of Nigeria, kawai kowace mace ta baka hannu sai ka bayar. Da annabi ya hana fa iyyakum wad-dukhul ala nisa, annabi ya hana. Duk wannan abubuwan wallahi ba karantawar musulunci ba ne ba. Duk wani abu da zai sa a samu rakwa-rakwa, sassaucin mu'amala tsakanin mutum da matar da ba tasa ba, wannan ba daidai ba ne ba. Wallahi ba daidai ba ne ba. Allah ka shiryar da mu gabaki ɗaya. An gane wannan, an gane wannan. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, haqiqa annabi Muhammad ya ce, la yakhlu wanna ahadukum bimra'atin illa ma'adhi mahramin. Haka ne ko? Ai. La yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa ma'a dhi mahramin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗayanku ya keɓance da wata mace sai in akwai muharraminta a wannan wurin. To kaga kenan zance da ake yanzu a musulunci, zance na Hausawa da suke yi ba zancen musulunci suke yi ba. Ka je ka keɓance da ‘yar wani babu wanta ko babu kaninta a gurin. Shi sa Imam Malik ya ce sai an samu rakiyar tsohuwa ko kuma an samu rakiyar me wani mata, ba yaro ba, ba yaro ba, ba wanda ya ce yaro. Yaro za ka iya masa wayo, ka ba shi alawa ya yi gaba ka sha sha'aninka. Ka ji ba? Ba haushe kenan, ai yayi sauri ya bawa kansa batawa, wai wai yaro. A'a a'a, babu wani. Ina ba ta binci wannan. Yawwa, mai wayo ake nufi, mai wayo, mai hankali. Amma yanzu ba wannan tsarin muke bi ba. Wallahi wani gidan ma saboda maguzanci, wai yarinya dare yayi za a yi zance a sauro na ɗaya na biyu sai a bata makulli a ce in kin gama zance suna fita da a zance a ce sai ki rufo gidan kawai, amma ba su lasisi kawai. Hasbunallahu. Wato wata ne ba sun daɗe suna barna kaji. To duka wannan bai halatta ba. Ku dinga fahimta siyakin hadisin, ku kanku za ku bashi ma'anar da ta dace. La yakhluwanna ne ahadukum bimra'atin illa ma'azi mahramin, sai da muharrami. Kaga kenan ba za ta yi tafiya ita kadai ba, za ta tafi daga nan zuwa Lokoja, zuwa Abuja, zuwa Adamawa, sai a haɗa ta da me? Sai a haɗa ta da muharrami su tafi. Me muharraminta? Ƙaninta uwa ɗaya uba ɗaya, yayanta uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙaninka ba shi aka ce ya raka matarka ba fa, makocinka fa ba shi aka faɗa ba, abokinka fa ba shi aka faɗa ba fa, wani gardi a 'ya'yan makotanka fa ba shi aka faɗa ba fa. Wa aka faɗa? Muharrami, wanda babu aure tsakaninta da shi. In an ce babu aure fa, ba ana nufin wanda in ya je ya dawo auren ba zai kullu ba fa. Ana nufin wanda kwata-kwata babu alaƙar aure har abada ba za ta shiga tsakaninsu ba. Ina ba ta fahimci wannan. Daga dole sai mun kiyaye wa'annan abubuwan da muke rainawa. Addinin musulunci yana taya ka ne kai kishin iyalinka, saboda idan ka zo ka ga tarar da barna a cikin iyalinka komai zai iya faruwa. Waye zai so ya dawo ya tarar da iyalinsa da wani? Hankali zai tashi ƙwarai da gaske, alaka za ta rushe ƙwarai da gaske. Allah ya kare mai tsare mu. Wa an Buraida radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, hurmatu nisa'il mujahidina alal qa'idina ka hurmatu ummahatikum. Manzo Allah ya ce hurmatu nisa'il muhajirina, alfarma da kariya da tsare mutuncin matan da suka tafi jihadi, haramcin wani ya zo ya alaka da su ya keta alfarmarsu, haramcin haka ɗin. Ina fata an gane, matan mujahidai da suka fita yaƙi, haramcin su alal ƙa'idina ga masu zaman gida da ba su tafi yaƙi ba. Yanda abin yake shine, yanzu nan idan aka tafi yaƙi, ai kaga wasu sahabbai sun tafi yaƙi daga ciki, wasu kuma ai su suna zaune a gida ba za su je yaƙi ba. To yadda abin yake faruwa, mutum yakan ba da wakilcin a tsare iyalin nasa a wancan lokaci, ina ba ta an binci wannan, har ya je ya dawo. Kamar kila ya bawa yayansu cewa a kula da iyalin, batun abin da za su nema na yau da gobe, a dinga kewayawa ana lura da yanayin ƙofar gidan da yanayin zirga-zirgansu, tunda mace ba za a bata babu wakilin da zai kula da ita ba. To haramcin mutum ya je ya wannan mu'amala ta banza da su, ko kuma alfarmar mutuncinsu ko keta mutuncinsu, daidai yake da mutum ya keta mutuncin babarsa mahaifiya. Ina fata an binci wannan. Zakke musu a yi mu'amala, ka je misali mutum ya bar maka iyali, kaga annabi ya kausasa ne a nan saboda ƙarfin amanar da take ciki. Shi yana can ya fita jihadi, wani la'ananne ya zo ya ɓata iyalinsa. Ina fata an binci wannan. Kai kana can ka tafi hidimarka dan kare mutuncin iyalinka na kasuwanci ko wani abu, wani yana kewayowa yana lalata da iyalinka, abin da bala'in musiba a ciki. Da haka manzo Allah ya ce to wanda ya haka daidai yake da ya je ya zakke wa uwa ta sama mahaifiya. Allah ya kare mai tsare. Abin yayi muni ko bai muni ba?
Shi sa annabi ya faɗe shi aka. Ma min rajulin min alqa'idina yakhlufu rajulani rajulan kenan ko rajulan min almujahidina fi ahlihi. Manzo Allah ya ce babu wani mutum daga cikin mazaunin gida yakhlufu rajulan, wanda za a bar shi a mazaunin khalifa ko mai kula, ina fata an fahimci wannan ko, min almujahidina da ya zama mai kula ga iyalan waɗanda suka fita jihadi, fi ahlihi, ya zama shine mai kula zuwa ga iyalan wannan mutum, fa yakhunuhu fihim, sai ya ha'inci wannan wanda ya fita jihadin a cikin iyalinsa, ma'ana ya je ya keta alfarmarsu, illa wa qafalahu yawmal qiyamati, face sai an tsayar da shi wannan azzalimi da ya je ya sadu da matar wani ko ya keta alfarmarta, ina ba ta an gane, wa qafahu, za a zo da shi mujahidi ranar gobe kiyama, sai ya zo sai a tsayar masa da wannan kha'ini, wannan maci amana, sai a ce tsaya a nan. Kun gane ko? Za a tsaye da shi ranar gobe kiyama, fa ya akhudhu min hasanatihi ma sha'a, sai a ce mujahidin nan ɗebi duk ladan da kake so na wannan mutumin da ya keta alfarmar iyalinka, duk abin da kake so ɗebi na lada, hatta yarda, har sai ya yadda ya gamsu ya gama ɗiban abin da yake so. Da Allah ko wanda zai ƙyale? Wallahi sai na kwashe duka. Akwai wanda zai bar wani abu? Ranar fa ba abin da ake nema sai mai lada, gashi azzalimi gashi mugu, ba kware ya kwashi aniyarsa ba. To mai manzo Allah ya ce, summa altafata ilaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai annabi ya waigo ya kalle mu, faqala sai ya ce, ma zannukum, ya ce wa sahabban da suke wannan gurin, ya ce menene tunaninku, menene ma'anan ma zannukum, kuna ganin zai ƙyale masa wani abu na lada? To wannan fa shine hukuncin wanda ya sadu da matar wani. Baka da hankali, matar aure tana janka kana ɗauka abu arziki ne, ko tana wasa da kai, ta je ta rufta ka, kaje kayi lalata da ita, ranar gobe kiyama kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi hajji, kayi umara, kayi waye, wallahi talla za a tsaye da kai ne a ce kai kwashi ladan shi kawai, ɗabiyan da ya maka. Shi kuma kaga zai annabi ne fa yayi wannan tambayar, me ya zaton ku, ya kuke gani zai ƙyale ma wani abu? Wallahi ba zai ƙyale masa ba. Da haka a lokacin me zai faru? Zai kwashe sallar gaba ɗaya, zai kwashe azumin gaba ɗaya, wallahi ko dan tasbihi da ya a makale ma sai ya kwashe shi. Allah ya kare mu, tsare mu. Babu tahrim tashabbuhir rijali bin nisa'i wa tashabbuhin nisa'i bir rijali fi libasin wa harakatin wa ghairi dhalika. Haka babun yake ko? Babun da yake magana akan haramcin tashabbuhi ar-rijali bin nisa, maza su kamanceceniya da me? Mata. Wa tashabbuhin nisa'i bir rijal, ko su mata su kamanceceniya da me? Fi libasin, a cikin tufafi, wa harakatin, hadda motsi da tafiya, wa gairar zalika, da ma wani haka. Kaga nan duk gaba ɗaya da ɗan daudu da koma waye da inda yayi wannan duk sun shiga ciki. Allah ka tsare mana imaninmu. Ni abin zai bani mamaki a ce namiji waye sha'awar rayuwar mace, tsakani da Allah wannan zai ban mamaki. Namiji ƙawi, duk inda kake so zaka kutsa lafiya garau, abubuwa normal, kuma a ce wai yanzu kai rayuwar nan ka fi sha'awar wai ka zama kamar mace. Ɗan daudu kenan ko? Ka fi sha'awar ka zama ɗan daudu, me ribarka? Ai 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 namiji nan Allah na tuba, namiji ai duniya ne. Allah ma cewa lirrijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'alan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Namiji fa, annaba nan kaf a cikin me aka samar da su? Maza. Namiji fa, namiji wasa ne? Ina ba ta an fahimci wannan. Abadan Allah, saboda kai ba namiji ne aka ce auri nawa? Kai kadai an san zaka ja da huɗu kuma a zauna lafiya.
Me yasa aka ce lizzakari mithlu hazzil? Saboda namijin takka din kai jagora ne. Halittar farko da Allah ya namiji ya koma ce namiji, annabi Adam. Daga ma namijin aka samar da mace. Wa khalaqa minha, da Allah ya ce ma wa batha minhuma, sai ce mai rijalan kathiran wa nisaa. Sai da aka ce mazaje da yawa sannan ne mata. Ai subhanallah, subhanallah, namiji alkhairin da yake cikin namiji ai yana da yawa. Na fata an gane. Dan fa mun cinye su ne ma aka yi musu sura ma aka sa sunan su, sadan dai samu sauƙi. Suratul nisa ko? Ai mun gama cinye su ne. Da haka bayan da za a dai dan rarrashe su, aka zo aka yi suratu Maryam. Ina fata an gane. Ɗaiɗaiku ne, amma inda za a yi sura ta sunayen maza da suka kai ai da yawa. Ina fata an binci wannan. An gane wannan? Amma akwai ko babu duk da haka? Suratu Yunus, suratu Yusuf, Ibrahim, Hud. Ina ba ta gane Muhammad. Kai ƙarshen ma dai ka gama magana aka suratu Anbiya. Ina ba ta binci wannan. To kaga wannan me yake nuna maka? Daraja. Duk guda ɗaya nan da aka faɗi surarsa, an wuce maganar ka zo ka ce suratu Nisa kuma. Dan ƙwaya ɗaya duk daga nan in ka ɗauka wakili ne na matan duniya ɗin gaba ɗaya. Ai namiji tsakani da Allah, Allah ya yi masa abin da bai kowa ba. Ya zaɓi annaba a ciki, ‘yan gwagwarmaya a ciki, ‘yan wane ne a ciki, duk komai namiji malam. Da mushrikai suka ce ‘ya'yan Allah mata ne, me ya ce tilka idan kismatin? Duka ai Allah bai cancanci ɗaɗinmu ko namijin ko mace. Amma da wai rabon za a yi ma sai a bashi ɓangaren mata banda maza. Allah ya ce wannan ai rabo ne na zalunci, bai yi ba. Ina ba ta an gane. Allah ya kare mai tsare mu. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qal, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mukhannathina, haka ne ko? Al-mukhannathina min ar-rijali wal mutarajjilati min an-nisa'i. Manzo Allah ya ce Allah ya la'ana Rasulullah, manzo Allah ya tsine wa al-mukhannathina ‘yan daudu. Allah, manzo Allah ya tsine musu albarka. Allah ya, annabi ya tsine muku kuwa, Allah ma ya tsine muku. Muminai ma sun tsine muku, dabbobi ma sun tsine muku, kai wannan su ajma'i. Ina fata an bayyana wannan. Annabi in ya riga ya tsine maka ai magana ta lalace, komai ma tsine maka zai yi. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhannathina, ko masu kamanceceniya da mata, minar rijali, daga cikin mai mazaje. Haka ‘yan daudi kenan ko ba su ba ne ba. Wal mutarajjilati minan nisa, da matar da ita kuma take kwaikwayon ‘ya'ya maza, duk abin da za ta kawai na namiji take yi, kawai ga boss ta je ta burɗe kwanji ko? Eh, ba mata maza ba, mata maza wannan wata halitta ce ko? Mata maza ai halitta ce, ita hukuncinta daban. Haka ne ko? Eh, wannan daban. Akwai da wani kirari da Bahaushe yake cewa wai mace da kamar maza ko? To ba wani da ya ce wannan kirarin shirme ne. Ina ba ta bayyance wannan. Ba wata mace za ta yi kama da mace, ta zauna a matsayinta na mace. Inna sa'yakum la shatta. Namiji ya tsauna a tsayinsa me? Allah ya ce wa ma khalaqa dhakar wal unsa. Na rantse da abin da ya me namiji ya me. Kaga nan ma aka kaddamar da namiji sannan me sannan mace. To da haka kowa ya tsaya a matsayinsa. Mace ta je ta aske gashinta, shi ake nufi. Ta aske gashinta, ita kawai cewa so take ta fito a namiji, ba dan kunne, ba dan waye, kuma tana tafiya gandas gandas kamar wani boss. Duk wannan shine ba a so. Da wasu abubuwa dai da matan da suke su dai dole sai sun koma kamar maza ko yanayin maza.
Allah ya kare mu ya tsare mu. Allah ya kare mu ya tsare mu. To namiji mai kama da mata an ce masa ɗan daudu, amma ni ban san me ake kiran matar da ita kuma take so ta hawwala ta zama namiji ba. Wallahi ban san me ake faɗa ba. Yar daudu. Wa fi riwayatin la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mutashabbihina min ar-rijal bin nisa. Allah ya tsine wa masu kamanceceniya daga cikin maza suke koyan ɗabi'un mata. Ina ba ta bayyance wannan, ma'ana ɗabi'a ta daudantaka ta matantaka. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijal, da matan da suke kamanceceniya da maza. Abin da yake nufi a nan, ko da fa kaya ta saka irin na maza, ta yi kamanceceniya da me? Irin abin da yanzu mata suke su ji a ɗinka musu babban riga da ƴar ciki su sa, wannan ya shiga ciki. Ina ba ta bayyance wannan. A ƙa'ida fa tsakanin da Allah, ko hular kafa matar ka ba ta sa ba, saboda ta yi kama da me? In tana sawa ta yi kama da me? Namiji. Bai kamata ta sa ba, saboda a kauce wannan hadisin. Ina ba ta bayyance wannan, saboda a kauce wannan hadisin bai kamata ta sa ba.
Amma malam, za ka ji wasu suna cewa ai an haife shi a haka.
Kamar ya an haife shi aka
Eh, suna faɗi abin da
samu mun ruwa. Eh,
Ce irin yaron yana maganan mata a haka aka haife shi, ko yana tafiyan mata a haka aka haife shi.
sai a koya masa ya tafiyar maza. Tafiya ana zai yi a ce namiji an yi shi ne ya tafiyar mata. Assalamu alaikum Sheikh Musab, ina darasi, zan kira insha Allah, ina cikin darasi. An gane? Ai ba zai yi ba. Idan kamar ya an za a iya samun murya din ta zo a hakan misali in zai yi, to wannan kuma ai Allah shi ya sanya yake. Ina ba ta bayyance wannan. Amma mutum ya koya, ya nassanta wa kansa, ya tilasta wa kansa har ya zama haka, shi muke magana. Ina ba ta bayyance wannan. Allah dai ya kare mu kawai ya tsare mu. Ni dai ina ganin kowa ya yarda da ni yanda Allah ya halice shi kuma gode masa. Ina ba ta bayyance wannan. Dan da Allah cewa wa nuqirru fil arhami ma nasha. In kaga namiji haka Allah shine ya sanya shi ya zama namiji. Eh? In kaga mace haka Allah ya. Ina ba ta bayyance wannan. Haka ne? Yawa. Allahumma amin. Mu ci gaba. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ar-rajula yalbisu libsata al-mar'ati wal mar'ata talbasu libsatal rajuli. An gane wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa ar-rajula namijin da yalbisu libsatal mar'ati, zai saka tufafin ƴaƴa mata. An gane wannan? Yayi shiga na shigar da ƴaƴa mata suke yi. Wal mar'ata, ko kuma ita mace talbasu mai libsatar rajuli, ta saka kayan wa namiji. Duk abin da namiji yake sawa mace ba za ta sa ba, duk abin da mace ke sawa namiji ba zai mai ba, ba zai ba. Ba a nufin haramun ne mace ta ɗinka shadda ta sa, ko? Ina ba ta mai wannan, ba wannan ake nufi ba. Abin da ake nufi ta ɗinka shadda ta shaf ɗin da namiji ne yake yi. Ina ba ta mai wannan. Yanzu wannan rigar kowa ya san waye ya fice da yin ta, namiji. Kaga wannan ɗinki ne nawa? Na maza. Hula na maza, sai mace ta saka irin wannan kayan sak ta tafarukarta. To Allah ya tsine mata, annabi ya tsine mata, mu ma mun ce Allah ya tsine mata. Ina ba ta fahimci wannan. An gane wannan da kyau? To wannan shine abin da ake nufi. Ko namiji shi kuma ya ɗauko mai hijabi ya sa. Shi yasa zaga wani lokacin ana yin kuskure a gida, yaro ƙarami haka irin ko yana koyan sallah sai ya ɗau hijabin yassa ko kanwar sai sa, a hana shi ya cire. Ina ba ta fahimci wannan, tunda addinin mu baya son wannan tsarin, to a kauce masa gaba ɗaya.
Ina ba ta fahimci wannan. Da haka ba daidai ba ne. Ko wata rana matarka za ta yi sallah sai ta ɗauki babbar rigarka ta sa ta yi sallah da ita, ko ta saka jallabiyar maza ta yi sallah da ita, duk bai kamata ba. Ita ma ba tana da abaya suke cewa ko lifafa ɗin nan tasu, kawai ta ɗauka ta sa, ta kauce hularka, ta kauce wa mai jallabiyarka, don kar a faɗa ƙarƙashin tsinuwa. Mun gane wannan da kyau? Yawwa, sai ba mun yi a hankali ba. Duk in muka karanta abu fa, maganin abin shine mu ɗabbaka wannan abin, shine zaman me, shine zaman mu lafiya. Mu ɗabbaka wannan shine zaman mu lafiya. Allah ka sa mu dace. Ɗabbakawar tana da matuƙar me? Tana da matuƙar muhimmanci, domin shine fa'idar karatun, shine bambancin wanda ya zo ya saurara da wanda bai zo ya saurara ba. Awarwaro abu ne na me? Na mata, sai ta saka, sai mata su sa kayan su. Amma me ya alakar namiji da awarwaro? Babu. Jigida da ake sawa nan na maza ne ko na mata? Na mata. Mata su sa kayan su. Me namiji da me alakar namiji da jigida? Me za ta yi maka? Eh, ba ta da wani amfani a tare da kai. Haka sai namiji ya shiga, namiji mace ta yi me? Yanzu namiji zai saka ya shara ko ya fito abinsu kuma ta yi masa kyau. Yanzu mace sai ta sa ya shara ta fito? Ba zai yi ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Na'am.
Mala wannan bagiran ina so a ƙara janyo hankalin ƴan uwa matasa.
To.
Musamman akwai abin da maza suke sawa bracelet. Za ka shi akwai abin da yawanci za ka matasa suna yawan amfani da shi.
Hmm? Kamar me?
Za ka shi ba agogo ba ne, za ka shi kamar bracelet haka.
To.
Yawanci za ka matasa suna ɗauke shi kamar matsayin kamar gayu haka. So gaskiya kuskure ne, ina ya kamata a ɗan.
Ai ban san abin ba ni wallahi. Na gane. Kwalliyan mata ne abin? Ba na maza ba ne? Eh? To kaga haramun ne. To ya isa. Shi yasa kuka gana ka wannan. Wasu sun ce akwai na maza, akwai na me? Akwai abin da muka musharaka da mata da maza akan sa fa. Kamar agogo. An gane? Duk wani agogo da namiji zai sa mace za ta iya me? Za ta iya sawa. Amma kamar awarwaro wannan fitaccen al'amari ne da kowa ya san nawaye. Kamar sarƙa nawaye. To bai kamata namiji ya sa sarƙa ba. Shi za ma mu muke yakar cewa kwata-kwata ma kar a sa laya gaba ɗaya. Ina ba za mu binci wannan. Allah ya sa mu dace. Wa anhu daga dai Abu Hurairah kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce sinfani min ahalin nari lam arahuma. Lam arahuma? Sai annabi ya ce manau'in mutane guda biyu siffofinsu sinfani ko sunfi na mutane guda biyu min ahalin nari suna daga cikin ‘yan wuta. Lam arahuma, annabi ya ce ni ban magansu ba. Da mu'ujiza aka ba annabi labarinsu. Tunda annabi bai gansu ba, wannan ya nuna cewa sahabbai da suke raye wannan lokacin su ma me ba su gansu ba. Ya su waye wa'annan? Qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari. Wasu mutane ma'ahum a tare da su siyatun suna ɗauke da wasu bulalai ka aznabil baqari, bulalan sun yi kama da jelar saniya. Su waye wannan mutanen? Masu yawo da bulala wacce za ta iya kama da jelar saniya. Ni wallahi ban san su waye ba. Ina ba ta amince wannan. Wasu na ji suna fassara wannan to yadribuna bihan nas, suna bin mutane da wannan bulalan suna dukan mutane. Suna yin amfani da wannan bulalan suna yin me? Suna dukan mutane. To wayannan mutanen annabi bai gansu ba. Ina ba ta fahimci wannan. Ko ma dai su waye annabi bai yi me ba, bai gansu ba. In ku kun gansu sai ku fassara da su waye. Ni dai ban gano su waye ba. Wa nisa'un, da kuma wasu mata da za su zo nan gaba, kasiyatun ariyatun. Ina ba ta fahimci wannan. Me kasiyatun yana da fassara guda biyu.
Ma'ana mutane ne waɗanda Allah ya yi musu ni'imar Allah, kasiyatun, Allah ya yi musu ni'ima da sutura, ariyat, amma ba su gode wa Allah da wannan hikim da wannan ni'imar da Allah ya musu ba. Haka wasu malamai suka fassara wannan hadisin. Kasiyat, waɗanda Allah ya musu ni'ima, ina fata an gane, amma wannan ni'imar sai ta zama mai ariyat, ba a yi wa Allah godiya a kanta ba. Ina ba ta fahimci wannan. Lalle malamai sun fassara wannan a ƙarƙashin wannan hadisin. Wasu suka ce kasiyat menene ma'anarsa? Shine tasturu ba'da badaniha, badani ha, tana kasiyat ita ce wacce take suturta wani ɓangare na jikinta, amma sai ta tsiraita mai wani ɓangare daga jikinta. Yanzu akwai wani hijabi da mata suke su sa, wallahi tsirara suke yawo, saboda duk wani shaf na jikinsu za su bayyana shi. To wannan shine ka nisa'un kasiyatun, matan da suke rufe wani ɓangare na jikinsu su yi mai su bayyana wani ɓangare na jikinsu. Ariyat, da waɗanda suke tafiya a tsaraice. An gane wannan? Shine takshifu ba'dahu izharan li jamaliha wa na'awihi, waɗanda za su buɗe wani ɓangare na jikinsu don bayyana kwalliyarsu da adansu zuwa dan jan hankalin maza. Ina fata an fahimci wannan. Wasu malaman suka ce ƙila talbasu sauban raqiqan yasifu launa badaniha, shine wacce za ta saka tufafi raqiq mai shara-shara wanda zai dinga nuna launin jikinta. An gane wannan ko? Kenan su ne kasiyatun ariyat, mai bayyana wani ɓangare na jikinta don bayyana adanta, na yin tsirara. Ina ba ta fahimci wannan. Ko mai sa kayan da yake shara-shara don ta bayyana kwalliyarta zuwa gami maza don jan hankalinsu. Allah ya kare mu ya tsare mu. Sai manzo Allah ya ce mi mumilatun ma'ilatun. An gane wannan? Mamilatun ma'ilatun, menene shi kuma ma'anarsa? Ma'ilatun ƙila an ta'atillahi ta'ala, sun karkace daga yi wa Allah da'a, shine ma'ilat. Matan da suka bar yi wa Allah ne da'a da biyayya, ba su da mutunci a cikin al'umma. An gane wannan ko? Wa ma yalzamuhunna hifzuhu, kuma su ne matan da duk abin da ya kamata su kiyaye ba sa kiyayewa. Mumilatun, menene ma'anar mumilatun? Ai yu'allimna ghayrahunna fi'lahunna al-mazmuma, suna kuma koya wa mataye irin abin da suke aikatawa mara kyau na abin zargi. Kaga kenan suna jan hankalin wasu mata izuwa su zo su dinga irin wannan shiga ta banza, shine ma'ilatun mumilat. Ina ba ta fahimci wannan. Wakila wasu malaman suka ce ma'ilat abin da yake nufi shine yamshina ko mutabakhtirat. Mutabakhtirat su ne matan da suke tafiya suna kwarkwasa. Mutabakhtirat, masu kwarkwasa. Me kwarkwasa ne? Sai dai mu faɗa a jimla ko mace ta dinga tafiya tana kaɗa ƙugunta, tana mutabakhtirat, tana kaɗa kafaɗarta, tana jan hankali da ƙirjinta, sannan tana jan hankali da kuturinta, dan ta me ja hankalin mata. Allah ya maza, dan ta ja hankalin maza. Allah ya kare mu ya tsare mu. Shine mutabakhtirat. Mumilat, sai malamai suka fassara mumilatin, wasu malamai kenan suka ce li aktafihinna, suna tafiya kuma suna, idan an ce mutabakhtirat mai kada kugunta da cinyoyinta, in an ce a mumilat suka ce li aktafihinna, su ne su kuma masu karkada ƙirji wajen rawa, wajen kaza, wajen kaza. Yanzu wannan iskancin gaba ɗaya ai gashi na a social media, duk wanda kake so zaka gani gashi na a social media an yada shi already. Ma yanzu matan sun yi masa rijista, sun masa stamping ma shekara 1000 nan gaba ɗayan ka kunna waya ka ko yaron da ba a haifa ba a wannan zamanin yanzu in ya zo karnin nan da shekara 100, yaron da ba aka haifa a wannan shekara 100 Matan wannan zamanin sun ban masa abin da zai zo ya kalla ya tsine musu albarka. Wallahi tallahi, wato iskanci na wannan zamanin fa muninsa yayi yawa yanzu, wallahi yayi yawa. Duk abin da aka yi record ake bari. Yanzu duk iskanci da ake a duniya fa record ɗinsa ake ajiyewa. Kwara na da ya riga ya shuɗe, babu hotonsa, babu bidiyonsa. Amma na yanzu fa duk abin da ake akwai hotonsa, akwai bidiyonsa. Yanzu wannan karatun da muke yi sai ya fi mu daɗewa a duniya. Adadin shekarun da shi karatun zai yi, wallahi mu ba za mu yi ba. Da haka duk abin da ka faɗa yanzu is being recorded. Duk wayar da kake is being recorded. Duk maganganun da kai yanzu recorded ɗinsa ake. Daidai yake da kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadhillu alayha. Wallahi sai dai kawai Allah ya kare mu yanzu ya tsare mu. Amma fa matsala an riga an shiga matsala. Ba wannan ma nan sakmin ayatin aw nunsiha. Ina ba ta amince wannan. Duk abin da kai yanzu yana nan. Yanzu abin tausayi, abin da zai baka takaici, wallahi akwai matar da ta mutu a garin nan, wallahi roƙo aka yi aka koma dan a share wasu ɓarna tekun da ta yi. Gaga wata ana magana a share a share, kuma shirme ne. Wallahi tallahi yana nan a wayar wasu. Kana nan wata kadiya za ta zo, wani yaron zai ɗauko ya ce ai wanta ta yi kaza, ya turo wa duniya bidiyon ya turo masa. To in kin san za a goge, dan me za ki aikata? Ina jin tausayin wa'annan matan da social media da yawa daga cikinsu, wallahi tallahi suna bani tausayi, saboda na tabbatar suna aikata wa kansu barna. Kuma barna ta yanzu mai muni ce. Kaddara kin yi kin ma tuba, akalla wata za ta zo fa yanzu ta kwaikwayi barnar da kika yi, kuma ke ce kika assasa mata. Ya zaki da wannan masifa da kika ɗaukar wa kanki? Mutum ya mutu a dinga ɗauko barnarsa? Ka mutu ana tunowa da duniya sabo da barnar da kai a cikin al'umma? Abadan Allah, jama'a, Allah ka yafe mana abin da muke na kuskure. Wannan mata, ku yi wa kanku faɗa, ku tsaya ku yi karatun ta natsu. Wannan duniya da kuke gani tana ruɗin ku, aikin banza ce, ba ta da kima a wajen Allah. Masu ziga ku yi wannan barnar, wallahi ba za su taimake ku da sannan lafila guda ɗaya da suka yi wa Allah mai kyau ba. Ƙwara ku yi wa kanku faɗa, wannan abubuwan ku daina. Batun kullum a ce wai da abin da yake samun followers shine wani aiki na rashin albarka ko wasu kalmomi na batsa ya saka wa social media, wai wannan ne yayi na safe, yayi na rana, yayi na yamma, ya zo ya yi rawa, ya faɗi wani sunan batsa, ya faɗi sunan tsiraici, ya musanya wa wani ɓangare na jikin ɗan adam suna, ya sa masa wani suna na rashin albarka, a dinga yaɗawa ana jirwayen wannan zancen a cikin al'umma. Me za ka gaya wa Allah, ɗan uwa? Yanzu ba za ka ji kunya Annabi sallallahu alaihi wasallam ku tsaya da kai da shi ya ce kai ne kake ɓata min al'umma? Annabi ya ce kai kake ɓata min al'umma? Wallahi yanzu kun ga muna wannan karatun, wallahi tallahi wani dan uwa ke gani ya ce malam yanzu fa wallahi luwaɗi yayi yawa fa a cikin mutane. Yace wallahi ana samun ƴan luwaɗi yanzu. Yake gaya min ya ce wallahi uncle ɗinsa ne ya je ya taimaka masa, ya biya masa kuɗi, ya je zai registration a jami'a. Yace wallahi sai yayi luwaɗi da shi zai bashi. Na rantse da ubangijin al'arshi mai girma, ɗazu ɗin nan ya same ni yake gaya min wannan kamar zai kuka. Wani wace iriya al'umma ce da saɓan Allah kawai shine madubin za a sa madubi a gaba? Wannan wani iri ne. Fudail bin Iyad yana cewa law anna lutiyan igtasala bi kulli qitratin min as-sama laqiya Allah ghayra Tehran. Da dan luwaɗi zai wanka da duk ruwan da Allah ya tattala a sama, sai ya haɗu da Allah baya da tsarki. Ba a taɓa yin ƙazami a cikin mutane ba da ka ɗauke mai yin shirka da Allah, ƙazami na biyu wallahi tallahi shine ɗan luwaɗi. Namiji ya samu da a ta'atuna rijala shahawatan min dunin nisa. Namiji zaka je wa da sha'awar ka, ina batun mace? Me namiji yake da shi? Sango da ƙawawu. Ana maganar nan mace, mace fa malam. Fankihu aka ce me ma taba lakum minan nisa'i masna. Ku duba abin da ya muku daɗi daga mace, ka zaɓi in doguwa kake so ko gajeriya ko fara ko fara-fara ko cakulat kala, duk Allah ya halitta ya watsa duniya, ka je ka aura.
Amma wannan gaddi da kwanji, me za ka yi da gaddi da kwanji? Allah da kansa yana mamaki, a ta'tuna rijal, wai maza za ku zakkewa da sha'awar ku. Shi sa wani malami ya ce ɗan luwaɗi Allah ya sa masa ɗabi'a ne na baha'imiyya, yana da nau'i na dabbanci ne a tare da shi, shi yasa yake luwaɗi. Dabba ne da sunan ɗan adam. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ka tarbiyantar da mu akan tarbiyyar musulunci. Wallahi wannan abu wato akwai ban takeici a ciki. Allah ka shiryar da su. Wallahi malam, a social media nan akwai sharri mai yawa, kamar yadda akwai alkhairi mai yawa. Waƙila wasu malamai suka ce ma'ilatun yam tashitna menene mishtatal maila, ita ce matar da za ta, ku ji da kyau, ku ji da kyau, hasko nan su gani, hasko nan su gani. Abinda malamai suka fassara ma'ilat, ina ta ba da ma'anoni da yawa ko, to duk ku riƙe dan makami, makami ne na fassara hadisin. Ma'ilat shine malamai suka ce irin wacce za ta zo ta kwanto da gashinta guda ɗaya, sai ta lulluɓe wani ta ɓoye shi ana, wani kuma sai ta ado da shi, sai ta sauko da shi haka, sai ya fito waje. Kun gane wani aski da mata suke aski ko kitso, ko wani kitso da mata suke ko, sai su ɗan tifke wata jela da ɗan wata beza haka, sai su sako shi haka. To su ne ma'ilat. Sun ɓoye nan, sun fito da nan, mazaje suna ganin wannan ɗin. Wasu malaman sun fassara ma'ilat da wannan. Sai malam ya ce wahiya mishtatul bagaya, irin wannan kitsan a fito da kwalliyarsa kitso ne na karuwai. Wallahi haka malam ya faɗa, kitso ne nawa? Karuwai. Ke to kin ga sha sha sha, ke ba karuwa bace ba, kin zo kina koyan ɗabi'un karuwai biki sani ba. Ke ba karuwa ba, amma kin zo kina yin ɗabi'un me? Karuwai, kuma biki sani ba. Kenan wannan a yi kitso a fito da gashi haka, ko mace ko ta fito da jela ko ta fito da wani ɓangare ta ɓoye wani ɓangare, malam ya ce ɗabi'a ce ta me? Karuwai. Allah ya kare mu ya tsare mu. Mu ci gaba. Ru'usuhunna ka asni matil ko ka asni matil bukhti, gashin kansu, ko ba shine ru'usuhunna ba, gashin kansu. Ai malam ya ce yukabbirnaha wa yu'azzimnaha bi laffi imamatin aw isabatin aw nahwu zalika. To a daidai nan malam ya ce ru'usuhunna, zaka gashin kansu kamar tozar raƙumi, ma'ana a cuci maza ake nufi, ba gashin ta ba ne ba, ka gane, ciko tai ta nemo gashin doki, attachment, ko ba ka ba ne ba, attach ko attach ko ta saka gwangwani, wata wawuya kwanaki ta sa gwangwanin ta hau dan acaɓa ta faɗo, wallahi gwangwanin ya kula kanta. A gidan rediyo wallahi na ji wannan hirar. Kaga Allah ya kiyaye da ta yi alala da kwakwalwarta bata sani ba. To shine a cuci ru'usuhun, daga sun tufke gashi amma na doki ne ko na ƙari ne, ina ba ta gane, ba wai nata ba ne na halitta. Shine manzo Allah ya siffanta mana hatta kanta. Annabi duk bai ga wayannan ba, amma yana ba mu labarin haka za a zo a ba da, za a gansu ranar gobe kiyama, za a gansu kai nan gaba, kuma gashi mu duk mun gansu. Wala wayannan da annabi ya faɗa duka ba wanda ba mu gani ba. To bari ku ji tashin hankalin. Sai manzo Allah ya ce alma'ilati, bayan ya ce ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, sai ya ce alma'ilati. An fahimce ni ko? Wacce take mai jan hankali. La yadkhulna aljannata, ba za su shiga gidan aljanna ba. Wala yajidna rihaha, kai kanshin aljannan ma ba za su sansana ba, ba za su jiyo ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, ita ku kanshin aljanna ana jin ta ne nisan tsayin kaza da tsayi zuwa kaza. Tsayi ne mai yawan gaske. Ina ba ta fahimci wannan. To annabi ya ce wa'annan matan ko wannan kanshin na gidan aljanna ba za su ji ba. Ke ko me kike yi dan Allah? Me kike nema a rayuwarki? Ki haramta wa kanki wannan jin daɗi, ki haramta wa kanki irin wannan rayuwa. Lallai biki wa kanki adalci ba. To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Gobe za mu tashi babun nahi An tashabbuh.